أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وأهل بيته الطاهرين. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Magada Annabawa, shirin da yake zuwa muku kai tsaye daga wannan tasha ta Alwilaya TV Hausa. Kamar kullum, kamar kowane mako, ni ne dan uwanku Mustapha Said Ibrahim, jagoran shirin. A tare da ni kuma akwai Sheikh Harun Abdulsalam wanda yake mana jawabi a cikin shirin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Masu kallon mu, wato shi wannan shirin Magada Annabawa shiri ne wanda yake zuwa muku daga wannan tasha tamu ta Alwilaya TV Hausa mai albarka, kuma yana warware mana shubuhohi a aƙidun Shi'a. Sunan maudu'in shirin Ahlul Baiti da aƙidun Shi'a. Za mu je takaitaccen hutu, idan mun dawo za mu shiga cikin shirin kai tsaye, ku biyo mu.
Mai gidan duka annabi kai nake wa begina.
Mai gidan duka annabi kai nake wa begina.
Ya Ubangiji taimaki bawanka a ban dama, yabo ga annabi a taimaka magagina.
Mai gidan duka annabi kai nake wa begina.
Na fake da annabi na zo bara amun komai, bani ƙaunar shi wanken zuciya da ƙirjina. Ga Bashir ɗanɗan da gwaya taho fagen nema, zan yi baituka lamunce a karɓi waƙena.
Mai gidan duka annabi kai nake wa begina.
Na roƙo mijin Fatima Adisa maza kirma, ƙofar ilimi wanda ya bar shi shi yake ƙuna. Godiya ga babana wanda ya yi manga.
Masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa a cikin wannan fili na wannan shiri, wato Magada Annabawa. Kafin mu tafi takaitaccen hutun, mun yi kuma bayani akan shi wannan shiri, wato yana warware mana shubuhohi ne da suke yanzu da kuma waɗanda suke bujurowa a nan gaba a aƙidun na Shi'a. Kuma kada a manta, makon da ya gabata, wato malam yana mana bayani akan abin da ake zargin Shi'a, misali kamar suna karkatar da waɗansu ayoyi na Alkur'ani ko kuma suna da ƙur'aninsu da ake yi musu zargi haka. To malam ya kawo mana bayanai daban-daban, ya yi mana bayanai a cikin ayoyi na Alkur'ani, misali inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizuna da sauran hadisai dai. To za mu koma gare shi insha Allah domin shiga cikin bayanan kai tsaye haka. A karamakallahu, bismillah ku.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، وبعد.
اللهم صل على محمد
Na'am, kamar yadda kuka yi ishara, Malam Mustapha, game da maudu'in da muke tattaunawa akan shi. Muna bayani akan abin da ya shahe taharifin Alkur'ani. Satin da ya gabata mun ishara kan cewa ɗaya daga cikin mafi muhimmancin masadir na aƙidun Shi'a Imamiyya Isna Ashariya shine Alkur'ani. Shine asali na harko wanda suka dogara gare shi wurin fitar da aƙidunsu.
Hakanan ma ɓangaren abin da ya shafi hukunce-hukunce. Kuma mun ishara kan cewa wannan asal ɗin Alkur'ani kenan, Shi'a sun yi musharaka da dukkan sauran mazhabobi na musulunci, su ma sun tai akan wannan.
Na'am. Na'am, haka ne. Na'am.
To a nan wurin mun yi ishara game da muhimmancin Alkur'ani a mahangan Shi'a, musamman mun ambace hadisai na a'imma na Ahlul Bait alaihi salam kan matsayin Alkur'ani da kuma muhimmancin shi da kuma kasantuwan shi Alkur'ani jagora ne kuma marji'i ne wanda za a yi koma masa, musamman wurin tantance abin da ya shahi hadisai wanda ake shakkun sun zo daga masumi ko ba su zo daga masumi ba, akan bijiro da su daga Alkur'ani.
Na'am. Salam. Na'am. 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 Na'am.
In sun yi daidai tabbas masumi ya gaya, in kuma sun saba ba maganar masumi ba ne.
Na'am. In kuma sun saɓa ba maganar ma'asumai ba ne. Na'am.
To a nan sai muka yi ishara kan wata shubha wadda mafi yawa waɗanda suke ƙiyayya da mazhaba na Ahlul Bait alaihi salam suke tuhuman Shi'a da shi, suke cewa to in ana maganan, in Shi'a suna maganan Alkur'ani shine asali ko kuma masdar na farko na aƙidunsu da kuma hukunce-hukuncensu, yana buƙatan su tabbatar da cewa Alkur'ani yana nan daram kamar da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da shi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Alhali a tuhuman da suke yi suna cewa kenan alhali a wurin Shi'a ba haka ba ne. Suna ganin kamar Alkur'ani an canza shi, an harrafa shi, an karkata shi daga asalinsa. Wanda wannan tuhuma ɗin mun bayyana kan cewa Shi'a sun yi watsi da shi jumlatan wa tafsilan, kan cewa wannan baya da wani tushe, kuma aƙidunsu bai ɗoru akan wannan ba.
Na'am.
Aƙidan Shi'a ya ɗoru akan cewa wannan Alkur'anin da yake hannun musulmi a yau, wanda yake ɗauke da sura 114, hakanan kuma wanda yake fara da Suratul Fatiha har zuwa Nas, wannan shine wanda yake hannun dukkan musulmi a duniya.
Na'am. Na'am. Zuwa Nasi. Na'am.
Kuma duk duniya inda ake buga Alkur'ani, sawa'an a Saudiya ne ko a Sudan ne ko a Turkiya ne ko a Lebanon ko a Suriya ko a Iran, shi dai ne wannan Alkur'ani wanda yake hannun musulmi, kuma shine Shi'a suke itikadi da shi.
Ko a Lebanon ne, Beirut. Na'am.
Babu wani maganan cewa an harrafa Alkur'ani. Wannan tuhuma kenan, kuma mun yi ƙoƙarin zaman mun ba da ansa kan wannan tuhuman a fayyace, ko da yake bahasi ne wanda yake da yalwa sosan gaske.
Na'am. Na'am.
In za mu duba a cikin tafasir sun yi wannan bahasi, hakanan kuma za mu koma a ulumul Qur'an an yi wannan bahasin, hakanan in za mu koma a usulul fiqh malamai sun yi wannan bahasi din.
Na'am. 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 Na'am, shi ma. Na'am.
Kuma abin da yake tabbas a mahanga na muhaqqiqai ne wanda suka yi tahqiqi a cikin masadar guda biyu na Shi'a da na Sunna, shine kan cewa Alkur'ani yana nan da Allah subhanahu wataala ya saukar da shi, babu wani taharifi wanda ya bijiro zuwa gare shi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Saboda kenan wannan shubhan baya da tushe, kuma in Shi'a sun yi watsi da shi.
Ba shi da makama balle tushe.
Yawa.
Na'am.
To a nan kuma muna cikin bayani mun kawo abin nan cewa in ana maganan taharifin Alkur'ani, ana zai kasance kenan nau'i biyu ne. Wani lokaci akwai at-tahriful lafzi, wani lokaci lafazin Alkur'ani ne za a harrafa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Misali, ko ya zamanto an yi ƙari a kan shi a cikin nassin Alkur'ani, ko ya zamanto an rage wani abu daga cikin nassin Alkur'ani.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sannan kuma muna da at-tahriful ma'anawi, wanda shi kuma tahrifi ne karkatar da ma'anan Alkur'ani ne daga asalin muradin Allah subhanahu wata'ala.
Na'am.
Wato irin wannan duk irin su tafsiri wanda ake tafsir bin ra'ayi yana shiga ciki.
Na'am.
Ya zamanto kenan ba akan wani asasi ba, ko sawa'in ya kasance da gangan ne ko ba da gangan ba ne, a ƙarshe dai an harrafa ma'anan Alkur'ani daga haƙiƙanin muradin Allah subhanahu wata'ala.
Na'am. Na'am.
Wannan shi ma yana daga cikin masadiq na tahrif. Mun ce kashi na farko wanda yake a tahriful lafzi, wanda yake ɗauki ɓangaren ƙari, ba musulmin da yake itikadi da wannan.
Na'am.
Sannan malamai sun ce wannan bai afku ba. Ba wanda yake itikadi kuma me mazhaban shi kan cewa Alkur'ani akwai ƙari a cikin shi.
Na'am.
Inda bahasi ya afko kuma musamman inda suke tuhuman Shi'a da shi, shine gaban ɓangaren janibin naqs, watan janibin tawaya da aka samu kenan a cikin Alkur'ani.
Na'am. Na'am.
Kamar suna cewa Shi'a suna itikadi kan cewa wannan Alkur'anin naqis ne, Ma'ana akwai ayoyin da Allah subhanahu wata'ala ya saukar wanda a yanzu ba su a cikin Alkur'ani.
Na'am. Na'am. Ok, wanda ba su a ciki kenan.
Wannan mujarradin tuhuma ne, bai tabbata ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
To sannan akwai ɓangaren taharif ma'anawi wanda shi ma ba wanda yake shakku kan cewa ya afku, ba shi ake bayan, saboda kowa yana iya tafsirin Alkur'ani yanda ya ga dama.
Mhm. Na'am.
Kuma abinda in ka dubi waƙi'in musulmi a yau, kusan kana iya ganin haka nan.
Mm. Mm. Na'am.
Misali,
Kowa yadda ya ga dama haka yake fassara Ƙur'ani.
abin da ya fi dacewa shine ya kasance lokacin da mutum zai zo wurin tafsirin Alkur'ani, kamar da malaman tafsir suke bayani kan cewa yana buƙatar ya kasance ka fahimci menene Alkur'ani yake cewa, kuma kai ƙoƙarin bayyana hakikanin abin da Alkur'ani yake cewa, abin da Alkur'ani ya ƙunsa.
Mm. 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 Na'am. Mm.
Ba ka ɗauko, ba kana ɗauke da ra'ayinka ba, kana ɗauke da aƙidanka ba, kuma kana son ka hammala shi akan Alkur'ani.
Na'am. Mm. Na'am.
Wannan zai kasance kenan tahrif, kuma zai kasance kenan tafsiri da ra'ayi.
Gaskiya ne. Mm. Mm.
Saboda yanzu mutum zai mufassir a nan wurin kenan zai lankwasar da ayoyin ne ta yadda za su yi daidai da itikadin shi da kuma ra'ayin shi, ba wai yana son ya fahimci menene hakikanin abin da Alkur'ani yake cewa ba.
Mm. Da ra'ayinsa. Na'am. Na'am. Mm. Na'am.
Wannan ba shakku ya afku, kuma ana iya ganin haka nan.
Kuma aksari akramakallahu yanzu abin da yake faruwa kenan.
Na'am,
Mutum za ga yana fassara Alƙur'ani kamar ba Alƙur'ani yake fassara ba, kawai ra'ayinsa ya riga ya shigo ciki.
inda ya ga dama. Na'am. To kaga kuma akwai hadisai da yawa wanda suka tsawatar akan wannan, kan cewa misali ko da mutum, idan mutum ya fassara Alkur'ani
Mm. Na'am. Na'am.
akan ra'ayi, ko da ya yi daidai da muradin Allah subhanahu wa ta'ala, to baya da wani lada a kansa.
Mm. Mm. Subhanallah. Mm.
To in kun bai yi daidai ba, to kawai tanadin mazaunin shi a wuta.
Mm. Subhanallah. Allah ya kiyashe mu.
Kaga abin yana da haɗari. To amma ɓangaren da muke magana a kansa kan cewa suna tuhuman Shi'a da cewa suna itikadi da naqs a cikin Alkur'ani.
Allah ya kiyashe mu. Na'am. Mm. Na'am, wato tawaya.
Akwai tawaya, akwai ayoyin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar amma wasu sun fidda su ko kuma an hazzafa su.
Na'am. Mm. Na'am. Na'am.
Wannan tuhuma ne kuma in Shi'a ba su karɓe shi ba. Kuma wannan shine muka fara bayani kan cewa
Mm. Na'am.
gayan abin da za su iya su bayyana, misali a buhus wanda Shi'a suke a cikin littafansu, sawa'an littafai ne na hadisai, ummahatul kutub,
Mm. Na'am. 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 Ma'ana kamar bincike kenan. Na'am.
hadisan da littafan abin nan, littafan hadisi na Shi'a na asali, misali irin su Usulul Kafi.
Na'am. Da suke bincike. Na'am. Na'am.
Ba maki mutum zai je haɗu da bahasi kan imamanci, wasu hadisai su yi ishara game da wasu ayoyi ko abin da ya kama da haka, mutum za a yi fahimtar misali na ƙasi Alkur'ani, wanda galiban cikin irin wannan buhus ɗin ne wa'annan hadisan suka zo.
Na'am. Mhm. Na'am. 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 Na'am.
Ba su da alaƙa da janibin ahkam ko sauran al'amura.
Mm. Mhm.
Galiban suna magana ne, wannan hadisan suna ishara ne kan abin da ya shafi harkan shugabanci da kuma jagorancin al'amarin imamanci.
Na'am. Na'am.
To amma wannan hadisan da suka zo, malaman Shi'a suna da nazari a kansu, kuma ba su karɓi wannan hadisan ba.
To. Mhm.
Saboda haka kenan wannan tuhuman bai samun shiga.
Na'am.
Kuma mun ishara kan cewa akwai da yawa daga cikin malaman Shi'a, daga cikinsu akwai magabata, akwai kuma wanda na wannan zamanin.
Mm. Mhm. Eh, wanda suke a yanzu. Na'am.
Suna da bayanai daban-daban wanda gaskiya in dai za mu kawo bayanan zai kasance wannan maudu'in da muka ɗauko kenan zai kasance ya ci lokaci sosan gaske.
Na'am. Mm.
Kuma muna son ya zamanto a gurguje mun wuce mun kai ga sauran masadir wanda muke bayani.
Na'am. Mm. Na'am. Na'am.
Kasantuwan ba mamaki akwai zama wanda aka shirya musamman game da irin wannan bayanai wanda za a yi shi a fayyace.
Na'am. Na'am. Na'am, akramakallah.
Amma a taƙaice mun ishara kan cewa akwai malamai na Shi'a, sawa'an daga cikinsu mutakallimin ne wanda suke bayani akan aƙidu na Shi'a, ko malamai na tafsiri, ko ma fuqaha, malamai na fiqh na Shi'a, daga cikin magabata da ma na yanzu sun yi raddin wannan shubha ɗin kuma ba su yadda da ita ba.
Mhm. Mm. Na'am. Mm. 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 Na'am. Na'am.
Daga cikinsu mun hara ambaton wasu kuma lokaci ya mana halinsa.
Na'am.
To za mu so ya zamanto mun maimaita saboda ya zamanto fa'idar ta kammala.
Mm. Na'am, akramakallah.
Na farko mun ce akwai Sheikh As-Saduq wanda ya wafati shekara na 381 na hijira, ko kuma Sheikh Al-Mufid wanda ya wafati na shekara na 413.
Na'am. Na'am. Mm. Na'am.
Akwai As-Sayyid Al-Murtada wanda ya wafati na shekara na 466. Akwai Sheikh At-Tusi, wanda ya wafati shekara na 460 bayan hijira. Akwai Aminul Islam At-Tabarasi, wanda ya wafati shekara na 548. Akwai Al'allamatul Hilli, shi ma wanda ya wafati shekara na 726. Akwai kuma Al-Muhaqqiq Al-Karaki, wanda shi ma ya wafati shekara na 940. Akwai Sheikh Bahauddin Al-Amili, shi ma wanda ya wafati shekara na 1031 bayan hijira. Akwai Al-Mulla Muhsin Al-Faidul Kashani, wanda shi ma ya wafati shekara na 1090 bayan hijira. Akwai Sheikh Ja'far Kashiful Gita, wanda ya wafati shekara na 1228 bayan hijira. Akwai Sheikh Muhammad Hussein, shi ma Kashiful Gita, ya wafati shekara na 1373. Akwai Al'allama Said Muhsin Al'amin, shi ma ya wafati shekara na 1371. Akwai Al'imam Sharafuddin Al'amili, shi ma ya wafati shekara na 1377 bayan hijira. Akwai Al'allamatul Amini, shi ma ya wafati shekara na 1390. Akwai Al'allama At-Tabatabai, na ma'abucin tafsir Al-Mizan, shi ma ya wafati shekara na 1402. Akwai Al'imam Al-Khomeini, shi ma ya wafati shekara na ɗari da na dubu da ɗari uku da na 1409. Akwai kuma Sayyidul Kho'i, shi ma wanda ya wafati shekara na 1413. Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kansu da rahamarsa.
Ilahi ya rabbal alamin.
To wa'annan duk malamai ne wanda suke fitattu na Shi'a daga cikin magabata da ma na wannan zamanin, don da sun yi wafati. To za mu ga cewa ra'ayinsu akan mas'alan tahrifin Alkur'ani menene? Za ga cewa don sun yi raddin wannan maganan kuma ba su karɓe ta ba. Don da kuma samuwan wa'annan riwayoyin a cikin littafanmu, ba su yarda da wannan riwayoyin ba. Kuma abin da suka tabbatar shine wannan Alkur'ani ne da yake hannun musulmi shine Alkur'ani da shi suka yarda da shi, kuma shine masdar nasu na farko wurin fitar da aƙidunsu da kuma hukunce-hukuncensu. Kenan a nan wurin in muka ce za mu kadun bayanan wayannan malaman ɗaya bayan ɗaya, to zai kasance gaskiya lokaci zai ja mu ƙwarai. Amma a taƙaice za mu zo da malami na farko daga cikin magabata, a Sheikh As-Saduq. Sannan kuma za mu zo da bayani na ɗaya daga cikin malamai na wannan zamani, Imam Khomeini, wanda suka yi bayani game da wannan matsala ɗin. Shi wannan Sheikh As-Saduq yana da littafi wanda cikin jerin littafan da muka ambata na masadir na aqaid na Shi'a, wanda mutum zai yi muraja'a ya ga aƙidun Shi'a. Mun ishara kan wannan littafin Al-I'tiqadat fi Din al-Imamiyya. A shahi na 59 yana bayani game da abin da ya shahi aƙidan Shi'a Imamiyya game da Alkur'ani mai girma. Yana cewa: i'tiqaduna anna alqur'ana allazi anzalahu Allah ta'ala ala nabiyyihi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam huwa ma bayna ad-daffatayn wa huwa ma bayna aidi an-nas, laysa bi aksar min zalik. ومن نسب إلينا أننا نقول أنه أكثر من ذلك فهو كاذب. Ki cewa shi itikadinmu, aƙidanmu shine shi wannan Alkur'ani wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar akan annabin shi, wato kenan Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wanda yake tsakanin jild guda biyu, tsakanin bango guda biyu. Wa huwa ma baina aidin nas, kuma wannan shine wanda yake hannun mutane, hannun musulmi. Laysa bi aksar min zalik, bai wuce wannan ba. Mutum ba abin da ya ƙara, ba abin da ya rage.
Shi din ne dai.
Shi din ne dai. Saboda haka wannan shine aqidan mu game da wannan Alkur'ani. Duk kuma wanda ya jingina mana cewa muna cewa wannan fiye da wannan bayanin da muka yi kan cewa misali an ƙara akan Alkur'ani ko kuma an rage a cikinsa, to wannan mutumin yana ƙarya.
Na'am.
Wannan maƙaryaci ne kuma ƙarya ya jingina mana.
Maƙaryaci ne. Na'am.
Saboda haka ɗaya daga cikin malamai magabata na Shi'a ga ra'ayinsu game da abin da ya shahi Alkur'ani.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kenan wannan tuhuman bai samun shiga. Me yasa? Saboda su ma'abutan aƙidan ga abin da suke ikirari da shi.
Na'am.
Suna cewa mu muna itikadi kan cewa annan Alkur'anin yana nan da Allah subhanahu wata'ala ya saukar da shi, ba wani rage ciki kuma ba wani ƙari a cikin shi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Amma kuma wani yana tuhuman cewa a'a, akwai rage, akwai ƙari, to ya zo ya tabbatar da haka ɗin.
Na'am.
Kenan abin da mutum ya haɗi kuma abocin aƙida, abin da ya ikirari da shi shine hujja a kan shi, ba abin da wani yake tuhuman shi da shi ba kuma ya kasa tabbatar da haka ɗin.
Na'am. Na'am.
Hadafin su dama shine ya zamanto sun kore sauran musulmi daga sauraron mabiya na Ahlul Bait alaihi salam, shi'an Ahlul Bait alaihi salam, balantana ya zamanto sun tasirantu da aƙidunsu.
Na'am. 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 Na'am.
Wannan shine hadafinsu. Kuma suna ganin a mahangansu abin da suke cewa alhadaf yubarrirul wasila.
Na'am.
Suna cewa hadafin da suke da shi to yana tabririn abin nan wasilan da za su bi, ma'ana suna iya su bi kowace hanya wurin su cimma hadafinsu, ko da ku wannan hanya ya sa amma Allah subhanahu wataala, Eh, kamar da suke.
Na'am. Kamar yadda suke bi yanzu. Na'am.
Saboda haka suna iya su yi tuhuma, su jingina ƙarya, su yi da abin da suka ga dama, su kirkira abin da suke so su jingina, dan dai zamanto sun cimma wannan nasu hadafi na su ko nisantar da mutane daga mabiya na Ahlul Bait alaihi wassalam.
Na'am. Na'am.
To wannan kenan. Sannan kuma maganan Imam Khomeini, al-Imam al-Khomeini ridwanullahi ta'ala alai yana bayani cikin littafinsa na usul, Tahzibul Usul, mujalladi na 2, shahi na 165, ya zo da wannan mas'ala
Na'am. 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 Na'am.
inda yake cewa innal waqifa ala inayatil muslimin ala jam'il kitab wa hifzihi wa dabtihi qira'atan wa kitabatan yaqifu ala butlani tilka al-maz'ama wa annahu la yanbaghi an yarkana ilayhi zu muskatin wa ma waradat fihi min al-akhbar bayna da'ifin la yustadallu bihi ila maj'ulin yaluhu minha amaratul ja'al ila gharibin yaqdi minhu al-ajab ila sahihin yadullu ala anna madmunahu ta'wil al-kitab wa tafsira.
Na'am. Na'am.
Wannan kenan maganan Imam al-Imam al-Khomeini a cikin Tahzibul Usul. Yana cewa duk mutumin da yake da masaniya game da abin da ya shahi tarihin musulunci yana iya zamanto ya samu matsaya kuma ya fahimci cewa musulmi a tsawon tarihi tun lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun kula sosan gaske da haɗa Alkur'ani da kuma tattara shi a wuri guda da kiyaye shi da tsara shi, kuma sun himmantu da karanta shi da kuma rubuta shi.
Na'am. Na'am. Alaihi wa alihi wasallam. Na'am. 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 Na'am.
Wannan duk wanda ya karanta tarihin musulunci zai iya zamanto ya tsaya kan wannan hakika din kuma ya ga wannan hakika din kan cewa musulmi sun kula da Alkur'ani kuma sun kasance suna da tsanani akan wannan al'amarin wurin ganin cewa wani abu bai taba Alkur'ani ba, kuma ganin cewa an nakalto shi zuwa ga sauran ajiyal kamar yadda ya sauka.
Na'am. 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 Na'am.
Saboda haka kenan akan duk wanda ya san wannan tarihin, ya san wannan al'amarin, kenan zai iya tsaya akan ganin cewa wannan tuhuman da ake riyawa ba wani abu ne illa ƙarya, tuhuma ne wanda yake bai tabbata ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sannan kuma duk wani ma'abocin hankali bai kamata ya kasance ba ya karkata ya zuwa ga irin wannan tunani.
Na'am.
To tana yawa mutum ya tambaya ce misali, to ya za a yi da kuma riwayoyin da suka zo?
Na'am.
Wannan riwayoyin mun ce yadda suka zo a cikin littafan Shi'a haka suka zo a cikin littafan sunna.
Sunna. Na'am. Na'am.
Ya za a yi da su? Imam yake cewa to abin da ya zo daga cikin waɗannan riwayoyin, daga cikin wannan akhbar ɗin, ko ma da'if, Ruwayoyi ne wanda suke a janibin sanadi suna da da'afa, sanadin su bai inganta ba na hadisi, ba daga amintattun mutane ba aka ruwaito su.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma kana ganin waɗannan hadisan mafi yawa an ƙirƙire su ne, wanda kana jin kana ganin alaman ƙirƙira ga wannan hadisan. Sannan kuma za ga hadisan baƙi ne sosan gaske a sahan ilimi na hadisi. Hakanan kuma za ga cewa abin akwai ban mamaki sosan gaske. Kaga wannan hadisan suna ban mamaki sosan gaske irin yanda ake ruwaito su. To ko kuma kana iya samun hadisan da sun inganta, sun inganta. Wannan isharar da za mu kenan janibin abin da ya shahi taharifi, yake cewa hadisan sun inganta amma madmunin hadisan tawili ne na aya ko kuma tafsiri. Kenan ba ɓangaren da su suke ishara a kan shi ba ne, kan cewa misali taharifi ne. Don misali wani hadisi ya zo yana bayanin tawilin aya, wata ma'ana na batini na wannan aya, ko yana tafsirin wannan aya, wanda mafiya ana ganin wannan cikin rawayi, wannan ba yana nuna ba an yi taharifi ne. Kenan a nan wurin cikin bayanin Imam za mu iya ganin na farko ya tsaye da dalili akan cewa Alkur'ani yana nan yadda Allah subhanahu wata'ala ya saukar da shi, yana tsare daga dukkan wani taharifi, na farko kenan. Sannan kuma za mu ga cewa ya warware istidlalin waɗanda suke ganin cewa Alkur'ani an harrafa shi a lokaci guda, inda duk waɗannan hadisan da suke magana a kansu ya nuna kuma hadisan su kasance masu rauni, kuma su kasance hadisai ne wanda an ƙirƙire su, kuma ko da hadisan sun inganta, ko da an sallama kan cewa hadisan sun inganta, waɗannan hadisan suna bayanin madmunin, watan misali batinin ko kuma ce tawilin waɗannan ayoyi ne ko kuma tafsirinsu. Kenan wannan tuhuman bai samu shiga a daidai wannan bayanin da muka yi. Saboda haka za mu iya ganin kenan wannan shine ra'ayi na Imam Khomeini, kuma ra'ayin da ya gabata na Sheikh Saduq rahmatullahi ta'ala alai.
Imam Khomeini.
Kenan wannan tuhuman da suke ma Shi'a kan cewa suna itikadi taharifin Alkur'ani, wannan tuhuman ba daidai ba ne, sannan kuma bai da wani tushe, sannan kuma kawai kera faɗi ne.
To alhamdulillah.
Kuma ga raddin da malaman Shi'a suka yi magabata da kuma na wannan zamanin.
To alhamdulillah, akan wakala Allah ya saka alkhairi. Za mu je dan takaitaccen hutu a karan wakala, idan mun dawo sai a dora inda muka tsaya.
Insha Allah.
Masu kallon mu masu girma, insha Allah za mu je hutu na takaitaccen hutu. In mun dawo za mu dora a inda malam ya tsaya, ku biyo mu. Na'am, insha Allah.
Mai gidan duka annabi kai nake wa begina.
Mai gidan duka annabi kai nake wa begina.
Ya Ubangiji taimaki bawanka a ban dama, yabo ga annabi a taimaka magagina.
Mai gidan duka annabi kai nake wa begina.
Na fake da annabi na zo bara amun komai, bani ƙaunar shi wanken zuciya da ƙirjina. Ga Bashir ɗanɗan da gwaya taho fagen nema, zan yi baituka lamunce a karɓi waƙina.
Mai gidan duka annabi kai nake wa begina.
Na roƙo mijin Fatima Alisa maza kirma, ƙofar ilimi wanda ya bar shi shi yake ƙuna. Godiya ga babana wanda ya yi min gata, ina ta alfahar domin ya kyautata sunana.
Mai gidan duka annabi kai nake wa begina.
Rabu kai salati gun ɗahiri farin duwa, wanda duniya ke fahari da shi.
Masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa daga hutu na rabin lokaci da muka tafi, kuma inda malami ne mana bayani akan matsaya na Sheikh Saduq da a cikin littafin ne I'tiqadat da kuma Imam Khomeini, inda aka cimma matsaya akan batun cewar shi Alƙur'anin nan da yake hannun mutane gaba ɗaya, to shi ne dai irinsa ne dai a hannun Shi'a. Insha Allah za mu koma ga malam domin ci gaba da bayaninsa. Akaramakallahu, bismillah.
Na'am.
Na'am.
Kamar yadda muka yi ishara game da bayanan malaman Shi'a, to za mu ga cewa al'amarin bai tsaya ba kawai ga su malaman Shi'a, har malaman sunna wanda suke bahasi kuma suke yin tahqiq a cikin ilmumuka na addinin Musulunci, su ma sun tabbatar da wannan al'amarin. Kuma akwai wanda sun yi ma Shi'a, sun yi ma 'yan Shi'a adalci sosan gaske, kuma sun bayyana ra'ayoyin Shi'a wanda yake daidai a cikin littafansu. Da in muka ce malaman sunna, lalle ba su duka ba ne suke da wannan ta'assubancin na ruhe ido akan komai, ya zamanto kawai abin da ya dame su tabbatar da mazhabinsu, kuma ba su bukatan su yi ma sauran bangarori adalci.
Adalci, na'am.
Ba irin akwai malaman da suna da adalci kuma suna bayyana hakikanin al'amuran da musamman wanda suke ta hakiki daga cikinsu.
Na'am, lallai.
Ɗaya daga cikin malamai akwai wanda ake kira Rahmatullah Alhindi, a Sheikh Rahmatullah Alhindi. Yana da wani littafi mai suna Izharul Haq.
Na'am, Izharul Haq, na'am.
Inda yake bayani, yana cewa a cikin wannan littafin nasa, yana cewa Alkur'anul Karim inda jamhuri ulama Shi'a al-imamiyya al-ithni ashariya mahfuzun an at-taghyir wa tabdil wa man qala minhum bi wuqu'i an-nuqsan fihi fa qawluhu mardudun ghayra maqbul indahum.
Allahu akbar, na'am.
Yana cewa shi wannan Alkur'ani wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar a wurin jamhurin malamai na Shi'a Imamiyya Isna Shari'a, yana nan abin kiyayewa ne daga dukkanin wani canji, ma'ana daga dukkanin wani taharif, ƙari ko rage.
Isna
Wannan abin da yake tabbace kenan. Duk kuma duk wani wanda ya ce daga cikin 'yan Shi'a, wa man qala minhum bi wuqu'in nuqsan fihi, saboda ana samu kamar yadda aka samu cikin wasu malamai na Shi'a wanda wasu ma sun rubuta littafi akan haka, don da malaman Shi'a mafi yawan su jamhurin sun yi raddin wannan littafi, kamar da aka samu ɓangaren su ma 'yan sunna sun yi rubuce-rubuce kan samun naƙasi a cikin Alkur'ani, wanda kuma mafi yawan malaman sunna su ma sun yi raddin wannan littafai din, ba su karɓe su. To shi yana ishara kan cewa duk wanda daga cikin 'yan Shi'a ya ce wannan Alkur'ani an samu nuksani a cikin shi, to maganan shi mardud ne. Wannan maganan shi abin maidawa ne zuwa gare shi, ba karɓaɓɓe ba ne a wurin jamhurin malaman Shi'a.
Na'am na'am
To wannan kuma bayanin ya zo a cikin littafin Alfusulul Muhimma, tunda ya nakalto ne daga nan, na Abdul Hussein Sharafuddin. Kenan wannan yana nuna mana adalci da kuma insafi na irin waɗannan malamai wanda suke tahqiqi a cikin littafan sauran mabiya wasu aƙidu, kuma suna musu adalci, inda ya bayyana hakikanin cewa wannan itikadi da naƙasi a cikin Alkur'ani, ko da an samu daga cikin 'yan Shi'a, don cikin kowace ƙungiya, kowace abin nan firka, kowace mazhaba, ana iya samun wasu wanda za su fita daban, ya zamanto ra'ayinsu bai yi shahara ba, kuma ra'ayinsu ba karɓaɓɓe ba ne.
Na'am, ana samu sosai.
Ko da an samu irin wannan, to ra'ayin mashhurin malaman Shi'a da kuma jamhur ɗinsu shine wannan, ba su yarda da wannan ba, sun yi watsi da shi. To wannan kenan. Sannan za mu iya ganin su ma malamai na Na Ahlus sunna daga cikinsu, misali akwai a Sheikh Muhammad Al-Madani, wanda amidi ne na kulliya na shari'a a Jami'an Azhar.
Ahlus sunna. Na'am, Misira kenan.
Eh, Wanda shi ma yana bayani yana cewa wa amma annal imamiyyata ya'taqiduna naqs al-Qur'an fa ma'azallah.
Na'am.
Shi ma nan wurin ya yi ma shi imamiyya isna ashariya adalci sosan gaske cewa amma maganan da ake cewa imamiyya suna i'tiqadi da naqasi a cikin Alkur'ani, fa ma'azallah, wannan ana neman tsari daga Allah subhanahu wataala.
Na'am. Na'am. Na'am.
Yana cewa wa innama hiya riwayatun ruwiyat fi kutubihim.
Na'am.
Ce riwayoyi ne wanda aka ruwaito a cikin littafansu, kama ruwiya mithluha fi kutubina, kamar yadda aka ruwaito irin waɗannan riwayoyin a cikin littafanmu.
Na'am. Na'am.
Amma yake cewa wa ahlu tahqiq min al-fariqain qad zayyafuha wa bayyanu butlanaha.
Na'am.
Yace amma ma'abuta tahqiqi a cikin malamai, sawa'an sun kasance ɓangaren Shi'a ne ko ɓangaren Sunna, sun yi watsi da wannan ruwayoyin, sun karyata su, kuma sun tabbatar da butlanikin wannan riwayoyi din.
Na'am.
Walaysa fi shi'ati al-imamiyya aw az-zaidiyya man ya'taqidu zalik.
Na'am.
Babu wani ɗan Shi'a imamiyya ko Zaidiyya wanda yake itikadi da wannan.
Na'am.
Kama annahu laysa fi sunna man ya'taqiduhu. Kamar yadda yake ɓangaren sunna ma, ɓangaren Ahlus sunna, babu wani wanda yake itikadi da wannan. Saboda haka yake ƙara cewa wa yastati'u man sha'a an yarji'a ila mithli kitab al-itqan. Shi duk wanda ya ga dama yana iya koma ya zuwa ga littafin al-itqan fi ulum al-Qur'an na as-Suyuti, liyara fihi amthala hadhihi riwayat allati nadribu anha safhan.
Na'am. Al-Itqan. Na'am. Na'am.
Ce domin zai iya ganin waɗannan riwayoyi wanda muke watsi da su, ba mu kula da su.
Na'am.
Kenan a nan wurin bayanin nashi ya zo a cikin littafi mai suna Siyanatul Qur'an min at-Tahrif, shahi na 84.
Na'am. Na'am.
Shi ma ya nakalto maganan ne daga majalla ta Risalatul Islam, wadda take zuwa daga Daru Takrib lil Mazahib Islamiyya na Alqahira, wadda aka fitar shekara na 11, adadi na 44, shahi na 382 ya zuwa ɗaya shahi na 385.
Na'am. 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 Na'am.
Wannan kenan. Kenan muna iya fahimta a nan wurin kan cewa wa'annan riwayoyin da aka gani kuma ake magana, misali an gansu cikin littafan Shi'a, haka nan kuma suna nan a cikin littafan Sunna.
Na'am. Na'am.
Amma menene matsayin malaman Shi'a da kuma malaman Sunna game da wannan riwayoyi din?
Na'am.
Wannan shine kuma muke ta'akidi a kansa a koda yaushe kan cewa ba adalci ba ne ya kasance mutum ya ji ya ga riwayoyi ko riwaya a cikin littafin wasu firak na addinin Musulunci sai zamanto ya aza aƙidansu akan wannan.
Gaskiya ne.
Dole yana buƙatan ya san menene malaman wannan firka ɗin suke cewa kan wannan hadisan.
Na'am.
Hadisan sun inganta, ba su inganta ba? In sun inganta, me ma'anansu?
Na'am.
Kan me suka aza, sannan kan me suka yi ittifaki malaman wannan firka ɗin, kamin ya zamanto sun ce wannan shine ra'ayinsu kuma shine mawqifinsu.
Na'am.
To wannan kuma shine abin da wayannan ma'abuta ta haƙiƙi a cikin malaman sunna muka gani suka yi bayani kuma suka yi ma shi'anci adalci kan cewa eh, wannan ruwayoyin kamar yadda suke a cikin littafan Shi'a, akwai su cikin littafan sunna.
Na'am.
Amma duk malaman Shi'a da sunna ɓangare guda biyun duka ba wanda ya yarda da su, saboda riwayoyin ba su inganta ba.
Ba su inganta ba, na'am.
Kuma sun sa ma nassi wanda yake sarih na Alkur'ani mai girma, wanda nan gaba mun samu za mu yi bayani game da abin da ya shahi dalilai wanda suke tabbatar da cewa Alkur'ani yana nan kamar da Allah subhanahu wataala ya saukar da shi, ba a yi taharifin shi ba.
Na'am. Na'am.
Wannan toman da suke jingina ma Shi'a ba daidai ba ne, sannan kuma ba maslaha ba ne.
Na'am.
Bilhassali ma suna ba makiya addinin Musulunci wanda kwata-kwata ba su yi imani da addinin Musulunci ba, suna ba su dama su ce misali, ku duba ku gani, misali a duniyar musulmi akwai wasu jama'a wanda akalla ana iya cewa sulusin musulmi ko sulusi biyu na musulmi misali suna iya itikadi da
Na'am.
Tahrifin Alkur'ani, wato har yanzu akwai magana kan cewa Alkur'ani da aka sauka musu shine ko ba shi ba ne.
Na'am.
Zai zamanto kenan abin dariya sannan kuma abin izgili ta hanyar su makiya addinin Musulunci idan ana yaɗa irin wannan manganu ɗin.
Na'am.
Saboda haka bai buƙatar mutum ya zo ya ƙarya ya ɓata aƙidan wani. Yana buƙatar ya nazari a cikin littafan shi, ya zamanto kuma nazari akan cikin adalci.
Na'am. Na'am.
Saboda duk wannan bayanan da muke yi, Allah subhanahu wata'ala zai tambaye mu da su ma bayanan da suke yi.
Gaskiya ne.
In ka wajjaha tuhuma ya zuwa ga wata firka, in har bai tabbata ba, Allah subhanahu wata'ala zai tambaye ka kan wannan.
Na'am, gaskiya ne.
Musamman su malamai, al'amarin su yana da haɗari sosan gaske. Dole kai malami, saboda in dai ka shiryu to duniya ce za ta samu shirya tare da kai. In kuma malami ya karkata to duniya ce za ta karkata tare da shi.
Kaga ma al'asaf yanzu akramakallahu, malamai zaka ji suna tunzura al'umma akan abin da ba shi ne daidai ba. Ka ji suna cewa wane su kaza kafirai ne, jininsu ya halatta, ko kuma a hallaka su, a yi musu waye. Haka zaka ji suna yin magana kuma suna da'awar su malamai ne.
Wannan kenan idan ya kasance su misali amawan mutane waɗanda su dama duk abin da za su yi sun dogara ne daga malamansu. Idan malamansu suna ba su irin wannan taujihin, akwai haɗari sosan gaske.
Na'am.
Wannan shine yake jawo fitintunu tsakanin musulmi.
Na'am.
Saboda in duk a ce duk malamai za su yi aiki da adalci, su yi ma juna, su ba juna uzuri, kuma su yi ma juna adalci tsakaninsu, to mabiyansu ba su yi rigima ba tsakaninsu.
Na'am. Ba za su yi ba.
Saboda kowanne misali, me yasa za mu iya ganin a janibin Shi'a suna da tsari sosan gaske? Saboda misali da biyayyansu ya zuwa ga malamansu.
Ga malamansu, na'am.
Kuma malamansu suna ma sauran firak adalci.
Ba ka taɓa ji malamin Shi'a ya tunzura ɗalibansa ba.
Amma misali za ga cewa in ka duba misali maraji'an Shi'a suna ba da fatawa kan halaccin sallah bayan Ahlus Sunna.
Na'am.
Amma misali cikin Ahlus Sunna nawa ne suke ba da fatawa kan cewa halaccin sallah bayan Shi'a?
Sai kaɗan, sai kaɗan akramakallah.
Yan kaɗan ne sosan gaske wanda suka tasirantu da takrib.
Yan kaɗan ne.
Yanzu misali ɗan sunna zai iya shiga bayan ɗan Shi'a su yi sallah, ɗan Shi'a dama shi yana da wannan ijaza.
Na'am.
To kaga kenan dole su malamai idan ya zamanto sun fahimci junansu kuma sun ba juna uzuri kuma sun yi ma junansu adalci, to yana da sauƙi al'umma ta ɗunke kuma ta zama abu guda.
Na'am.
Amma ya kasance rigingimu tsakanin malamai da kuma son nuna iyawa da kuma son rai da kuma ƙin yi ma juna adalci, to zai kasance ma al'asaf kawai yanayin da muke gani yanzu, baraka da adda kwai tsakanin da wani lokaci wani musulmin zai yi jin daman yana samun zai iya zama da kahuri wanda bai iman da Allah subhanahu wata'ala ba, tana ma mai yaƙi da addinin Musulunci, zai yi masa zama sauƙi da ya zauna da ɗan uwansa musulmi.
Na'am. Lallai.
Duk me ya kawo wannan? Rashin bin tsari na addinin Musulunci da kuma rashin bin ladubba na abin da ilimi ya gadar kuma ya koyar.
Na'am.
To wannan kenan lazim ya kasance su waɗanda suke bijiro da wannan tuhume-tuhume ya zamanto sun shiga hayyacin, saboda wani tuhuman in har ka yi shi kana nufin misali ka ɓata aƙida ne, kana son ka rusa wata aƙida ne.
Na'am.
Amma in baka yi hankali ba, wannan tuhuman zai gadar da me? Zai gadar da rusa musuluncin gaba ɗaya.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Saboda in dai ya kasance Alkur'ani shine masdar na farko na musulmi, kuma menene mazhabansu, kuma menene aƙidansu, in har wani ya zo ya aza alaman tambaya kan wannan Alkur'anin, to kuma ina ne za a koma?
Na'am. Gaskiya ne. Babu wata madogara kenan.
Kenan aƙida ya rushe, hukunce-hukunce sun rushe, ɗabi'u sun, komi zai rushe.
Na'am.
Saboda shine masdar na farko wanda ake itikadi da shi kuma gare shi ake tsamo aƙidu da kuma hukunce-hukunce.
Na'am, akramakallah.
Kenan su wanda suke wannan tuhume-tuhume su kame daga wannan abin, aƙalla su tausaya wa musulunci kuma ya zamanto sun ga girman musulunci kuma su ji tsoron Allah subhanahu wata'ala kan abin da irin wannan abin zai iya gadarwa.
Na'am. A cikin kalamansu. Na'am.
Sannan kuma in za mu koma janibin abin da ya shahi adilla, dalilai, wannan mun bayani akan bayanan malamai na Shi'a, sannan kuma malamai na sunna masu tahqiqi daga cikinsu akan wannan ra'ayi din.
Na'am. Na'am.
Za mu so mu ambaci wasu dalilai misali wanda Wasu daga cikin Alkur'ani mai girma.
Na'am.
Al misali, a cikin Suratul Hijr aya ta 9, Allah subhanahu wa ta'ala na cewa inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun.
Na'am. Na'am. Mhm. Mm. Lahafizuna. Na'am.
Lalle mu muka saukar da wannan ambato, kuma lalle masu kiyayewa ne gare shi.
Mm. Mhm.
Kenan Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaukan ma kansa ya alƙawalin tsare wannan Alkur'ani ɗin.
Allahu akbar. Na'am.
Saboda haka shi wanda zai zo ya ce an samu naƙas a cikin Alkur'ani ko kuma an samu ziyada, to wannan yana sa alaman tambaya kenan kan alƙawarin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauka, kamar ya kasa cikawa, wal a'uzu billah.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Iyazu billah.
Ba shakku Allah subhanahu wa ta'ala alƙawarin da ya ɗauka, tabbas Allah subhanahu wa ta'ala mai cika alƙawalin, Allah subhanahu wa ta'ala baya saba alƙawali.
Mm.
Saboda haka wanda yake tsammanin cewa an harrafa Alkur'ani, to lallai yana buƙatar ya ansa ma'anan wannan aya ɗin.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
Sannan aya ta biyu a cikin Suratu Fussilat, Allah subhanahu wa ta'ala na cewa wa innahu lakitabun aziz la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid.
Mm. Na'am. Ya'tihi al-batilu min wala min khalfi. Mm. Min hakimin hamid. Na'am.
Wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce bata bai zuwa ga Alkur'ani ta gaba ko ta baya, saukake ne daga mai hikima wanda yake godadde.
Mhm. Na'am. Mhm. Allahu akbar.
Kenan bayan da za a ce misali wani ya samu ƙudura, ya samu iko akan Alkur'ani har ya zamanto ya yi abin da ya ga dama a cikin shi, ya ƙara abin da yake so kuma ya rage abin da yake so.
Mhm. Mm. Mm. Na'am. Ko kuma ya rage abin da yake so. Mm.
Kenan wannan ayoyin za su kasance kenan ba su yi ma'ana ba idan har ya kasance mun tai akan wannan ra'ayi ɗin.
Mm. Mm.
Sannan muka koma game da abin da ya shahi hadisai na masumai alaihimussalam, za mu so mu ambaci hadisai daga a'imma na Ahlul Bait alaihimussalam shi ma kan wannan al'amarin.
Mm. Na'am. Na'am. Mm.
Kasantuwan cewa aqidan Shi'a ya samu asali ne daga gare su, suna karɓan Shi'a suna karɓan aƙidunsu ne daga a'imma na Ahlul Bait alaihimussalam, wanda su ma sun gada ne daga manzon Allah Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa alihi sallam.
Mm. Na'am. Na'am. Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Akwai bayanin da ya zo na Imam Ali alaihi salam a cikin Nahjul Balaga, hutuba na 85, inda Imam Ali alaihi salam yake ishara yana cewa wa anzala alaikumul kitaba tibyanan
Na'am. Mm. Na'am. Mm. Mm. Na'am.
wa ammara fikum nabiyahu azmanan hatta akmala lahu wa lakum fima anzala min kitabihi dinahu allazi radiya li nafsihi.
Na'am. Mm. Na'am.
Yana bayanin irin ni'imomin da Allah subhanahu wata'ala ya yi ma wannan al'umma.
Mm.
Yana cewa Allah subhanahu wata'ala ya saukar da littafin shi a cikin wannan al'umma, wanda wannan littafin yana bayani kan komai.
Mm. Mm.
Sannan kuma Allah subhanahu wata'ala ya rayar da annabin shi a cikin wannan al'umma ɗin zamunna, har sai da ya zamanto Allah subhanahu wata'ala ya kammala masa kuma ya kammala muku cikin abin da ya saukar addininsa wanda ya yarje ma kansa.
Mm. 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 Na'am. Mm. Na'am.
Inda Allah subhanahu wata'ala yake ishara al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atamamtu alaykum ni'mati islam dina.
Dinakum. Na'am. Wa atmamtu alaikum wa raditu lakum al-islam dinan. Mm.
Kenan wurin Imam yana nuna a cikin Nahjul Balaga kan cewa shi wannan Alkur'anin
Mm. Mm. Mm.
saukakken daga Allah subhanahu wata'ala, sannan Allah subhanahu wata'ala ya kammala addinin shi, sannan kuma Allah subhanahu wata'ala ya rayar da annabin shi a cikin wannan al'umma din, ta yanda kenan wannan Alkur'ani ya kasance zaunanne, duk wani wanda yake buƙata ya zamanto ya fahimci wannan addini yana iya koma masa.
Mm. Na'am. Na'am. Na'am.
Kenan dalili ne akan wannan Alkur'ani yana nan da Allah subhanahu wata'ala
Na'am.
ya saukar da shi, kuma babu wani wanda zai tabbatar da cewa misali an yi ƙari cikin shi ko an rage.
Mm. Na'am.
Sannan za mu iya ganin al-Imam al-Jawad Muhammad bin Ali al-Jawad alaihi salam,
Mm. Na'am.
inda yake bayani cikin sahabbansa game da mutane wanda suka yi inhirafi, suka saki hanya, suka saki hanya na gaskiya, suka bar aiki da Alkur'ani, inda yake bayani kan cewa wa kana min nabdhihim alkitab an aqamu hurufahu Wa harrafu hududa.
Mm. Na'am. Na'am. Mhm. Mm. Mm. Na'am.
Wannan zo a cikin Usulul Kafi, mujalladi na 8, shahi na 53.
Na'am.
Wanda yana daga cikin al'amarin su kan cewa sun yi watsi da Alkur'ani, kuma yana daga cikin abin da yake tabbatar da cewa sun yi watsi da Alkur'ani shine sun tsaye da haruffan Alkur'ani, amma kuma sun karkatar da dokokin Alkur'ani.
Na'am. Na'am. Allahu akbar. Ma'ana ba sa bin dokoki na Alƙur'ani.
Eh, na'am. To wannan abin da ke amfanin mu a nan wurin shine aqamu hurufahu, wanda ke nuna sun kiyaye Alkur'ani kenan, sun tabbatar da shi, ba ƙari a cikin shi, ba rage.
Na'am. Mm. Ba rage, na'am.
Suna karanta shi, suna haddace shi, amma aiki da shi da kuma tsaye da dokokin shi wannan an aje.
Mm. Mm. Kamar dai abin da yake faruwa a cikin al'umma.
Kamar yanzu yanayin da ake ciki.
Mm. Na'am.
Kenan a nan wurin za mu ga kenan al'amarin wadih ne kan cewa wannan ruwayoyin suna bayani kan cewa an samu tahrif, musamman riwaya waga ta ƙarshe wanda muka ambata, tahrif ma'anawi wanda mun ishara a kan shi.
Mm. Mm. Na'am. Na'am, na'am.
Kan cewa misali ana iya a harrafa Alkur'ani ta hanyar ma'ana, wannan ya afku kuma bai gushe yana afkuwa ba.
Mhm. Mm. Har yanzu ma ko.
Eh.
Mm.
To amma an kiyaye haruffan Alkur'ani, ba ƙari ba rage.
Mm. Wannan ba za su canji ba.
Eh.
Mm.
Kenan tuhuman da ake wajaha kan cewa Shi'a suna itika, wannan arwayoyin suna karyatawa, kuma ruwayoyi daga a'imma na Ahlul Bait alaihi wassalam.
Mm. Mm.
Ruwayoyin suna da yawa sosan gaske, kuma muna iya ganin abin da sashen ruwayoyi suke bayani game da abin da ya shahi, mun ishara kansu a farkon bayanin da muka yi akan masdar na Alkur'ani.
Na'am. Mm.
Al misali, akwai riwaya daga Masumai alaihi wassalam
Na'am.
wanda suke cewa a ariduhuma ala kitabillah,
Na'am.
fama wafaqa kitaballah fakhuzuhu wa ma khalafa kitaballah farudduhu.
Na'am.
Wanda kenan idan an samu shakku game da abin da ya shahi riwayoyi guda biyu, wannan yana cewa kaza, wannan kuma yana cewa kaza, ba a san wanne ne gaskiya ba.
Na'am. Mm.
To wannan riwayoyin guda biyu duka yana buƙatar ya zamanto an bijiro da su Alkur'ani.
Mm. Na'am.
Wanda ya yi daidai daga cikin wannan riwayoyin guda biyu da Alkur'ani, to wannan shine magana manzon Allah.
Na Alƙur'ani. Na'am, sai a kama. Mm.
Wanda ya saba kawai sai a aje shi gehe.
Sai a bar da shi. Mm.
Kenan a nan wurin in har ya kasance Alkur'ani muharraf ne, wal billah, kamar yadda suke tuhuman Shi'a da shi, kuma abin bai tabbata ba, in har ya kasance kamar yadda suke tuhuma, kenan Alkur'ani ba zai kasance ba ma'auni kenan wanda za a koma masa.
Mm. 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 Na'am. Na'am. Gaskiya ne.
Kenan yanzu da menene kuma za a iya tantance hadisin da ya inganta da wanda bai inganta ba?
Gaskiya ne.
Babu sauran thika wanda ya saura.
Mm.
Sannan da bayanin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi a cikin hadisi wanda yake ma'arufi, hadithu thaqalain, wanda yake cewa inni tarikun fikum thaqalain kitab Allah wa itrati ahla baiti ma in tamassaktum bihima lan tadillu.
Na'am. Na'am. Kitab Allah. Itrati ahla baiti. Na'am. Lan yudillu abada. Mm.
In har ya kasance wannan Alkur'ani zai kasance wal azbillah muharraf, to ya kuma za a yi wasici da a yi riko da shi?
Mm. Na'am.
Saboda yanzu abin da mutum zai, al misali yanzu yanayin da muke cikin, mutum zai cewa addini akwai rigingimu sosan gaske,
Mm. Mm.
firak daban-daban, mazahib daban-daban, menene hakikanin gaskiya?
Na'am. Mm.
In abin a ce mutum yana son ya koma ma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji misali, shin manzon Allah ya yi bayani game da abin da zai iya zama tsira ga wannan al'umma koko?
Sallallahu alaihi wa sallam. Mm. Mm. Mm.
To zai karo da wannan hadisin, zai ga cewa manzon Allah ya bayani kan cewa lalle akwai abin da zai nisantar da mutum daga bata, kuma ya aza mutum akan yaƙini, akan daidai.
Na'am. Mm. Na'am.
Wannan kuma su ne abubuwa guda biyu,
Mhm. Su ne nauyaya guda biyu na thaqalain.
athaqalain, littafin Allah subhanahu wata'ala da kuma iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am. Mm. Na'am.
Idan al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ta riko da wannan abubuwa guda biyu, to lalle ba za su ɓace ba hal abada, da Alkur'ani da iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa sallam. Mm. Mm. Na'am. Wato a tare suke, ba za su taɓa rabuwa ba.
Eh, ba su taɓa rabuwa.
Mm.
Kenan a nan wurin in har abin da muke son mu istifada da wannan riwaya din, duk da tana da ma'anoni
Na'am. Mm. Mm.
abubuwan da za mu yi mu istifada ga wannan riwaya daban-daban, amma nan wurin abin da ya samu ka muna son mu tabbatar kan cewa in har Alkur'ani muharraf ne, ya Annabi zai ce a yi riko da shi kuma zai kasance kenan Ya tseratar da mutum daga bata.
Mm. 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 Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Saboda an harrafa shi kenan bayan da za a cewa ya zai iya tseratar da mutum daga bata.
Na'am.
Kenan abin da yake tabbatarwa shine cewa wannan Alkur'ani yana nan kamar da Allah subhanahu wata'ala ya saukar da shi har zuwa tashin kiyama. Kuma ba wani wanda zai samu kudura na ya harrafa shi, ya ƙara a cikin shi ko ya rage.
Na'am.
Kuma amana ne ga duk wanda, kuma ce misali aminci ne ga duk wanda ya riko da shi daga ainihin watan bata. Duk wanda ya riko da Alkur'ani da kuma iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka yi bayani a cikin wannan riwaya.
Na'am. Na'am. Na'am, akramakallah, gaba ɗaya lokacin na minti 2 ya rage mana.
Na'am.
Na'am.
To wannan kina a taƙaice za mu iya cewa wanda suke zuwa da wannan tuhume-tuhume da kuma wannan shubuhohi suna yaɗa su a cikin musulmi, su ji tsoron Allah.
Na'am.
Kuma su koma ma kansu, kuma su kasance masu adalci, kuma su kasance suna aiki kuma suna sifantuwa da mutane masu yin tahqiqi, masu yin bahasi saboda Allah, ba saboda bin son rai ba.
Gaskiya ne. Na'am. Son rai ba, na'am.
Su guje wannan yaɗa irin wannan tuhume-tuhume da kuma wannan shubuhohi, kuma su san cewa waɗanda suke tuhuma da wannan tuhuma sun baranta daga wannan tuhuma ɗin, kuma ga abin da malaman su suka ce, magabata da na yanzu.
Na'am.
Sannan ga abin da malaman sunna ma masu tahqiqi masu adalci suka ce game da su.
Suka faɗa, na'am.
Sannan ga dalilan da muka ambata a cikin Alkur'ani mai girma da kuma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman daga iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda daga gare su muke ansan aqidar mu, wanda ke nuna kenan mun baranta daga wannan tuhuma din.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Saboda haka abin da muke itikadi shine Alkur'anin da yake hannun musulmi fi'ilan shine Alkur'anin da Shi'a suka yi imani da shi kuma suke itikadi da shi.
Na'am. Na'am.
Shine masdar na farko daga cikin masadar kansu na aƙida da kuma hukunce-hukunce.
Na'am. Na'am. Na'am.
Saboda haka wannan shine abin da yake tabbas a wurinsu. Duk abin da aka jingina musu, to wannan ƙazahi ne da kuma tuhuma wanda yake baya da wani tushe.
Kuma su guji, su saurari ma'ana maganar da za su faɗa, Allah subhanahu wa ta'ala zai tambaye su akan abin da suka faɗa akan wannan maganar.
Tabbas, tabbas, tabbas.
Sosai da sosai. To Allah ya saka da alkhairi.
Wannan shine.
Da yake akramakallah lokacin da aka ɗiba shirin ya riga ya cika, insha Allah za mu je hutu na rabin lokaci.
Insha Allah. Okay. Insha Allah.
Idan mun dawo za mu koma ga masu sauraro domin mu buɗe layukan waya.
To, insha Allah.
Masu kallon mu, a nan ne shirin ya riga ya zo ƙarshe. Za mu koma hutu na rabin lokaci. In mun dawo za a buɗe layukan waya, to za a buɗe layukan waya domin ku kira ku ba da gudunmuwarku kuma a cikin shirin insha Allah. In mun je takaitacce mun dawo hutu, ku biyo mu a cikin shirin.
يا رب العرش العظيم صل على خير